ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala.
ألقيت بين يديك السيف والقلم.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa wannan shiri mai albarka inda kuke turo tambayoyinku kuma ake karantawa malam ya ba da amsa gwargwadon yadda kuka turo wannan tambayoyi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala gafarta malam, tambayoyinmu na wannan satin kusan akan waya ne. Shin ya halatta miji ya ɗauki wayar matarsa ya ta binkitawa, ko kuma ita matar hakan kuma ta dinga bibiyar wayarsa ko ya dinga bibiyar wayarta? Wannan ba zai haifar da ɗa mara idanu ba, ko kuma ya abin yake?
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah alihi wasahbihi wa wala. Shi dama duk abin da aka samu na ci gaba a zamani sai ya zo da alheri, sai ya zo da sharri.
Mm. Haka.
Shi yasa malamai suka ce za a duba abu akwai alshari'u al-maslahatul khalisa da al-maslahatul rajiha da al-mafsadatul khalisa da al-mafsadatul rajiha.
Mm. Haka. Haka.
Abin da ke faruwa a duniya ko dai a samu tsantsan alheri 100% alheri ne, ko kuma a samu alheri mafi rinjaye, ko da akwai sharri amma alherin ciki ya fi rinjaye.
Haka. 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 Mm.
To waɗannan abin guda biyu shari'a ta ce a yi su.
Mm.
Sannan na biyu akwai abin da tsantsan sharri ne ba alheri ta kowace fuska, ko kuma akwai alherin amma sharri ya fi rinjaye, to waɗannan shari'a tana hana su.
Ya salam. Mm.
To da waya ta zo akwai alheri da yawa kuma alherin ta ya fi sharri.
A cikinta. Haka.
Akwai karatu, akwai ilimi, akwai koyon sana'a, akwai koyon ilimi, akwai sada zumunta, akwai kasuwanci, akwai duka abubuwan rayuwa gabaki ɗaya za ka iya sarrafa wayarka kai amfani da shi.
Mm. Mm. Sada zumunci. Haka. Haka.
Harkar banki ne, harkar karatu ne, harkar jami'a ne, harkar rubuce-rubuce ne, harkar ba da shawarwari ne, harkar kasuwanci ne, harkar duka za ka iya yi da wayarka.
Haka. Haka. Mm. Haka.
Haka akwai alherin ta yafi yawa.
Haka.
To daga cikin waya shine tana sauƙaƙa mu'amala ta zamantakewa da gobe. Duk wanda kake da shi sai ka sa lamba sai ya kira ka sanda yake so ko ka kira shi sanda kake so.
Mm. Haka.
To wannan ya buɗe ƙofa, mace tana cikin gida sai ta shiga group group. Ta sassaka kanta a wasu group daban-daban, ko da sunan ilimi, ko da sunan kasuwanci, ko da sunan abota, ko da sunan shaƙatawa, ko da sunan ko ma da wani irin suna za ta iya shiga group group daban-daban.
Wanda ya dace da wanda bai dace. Mm. Mm. Mm.
Sai ta haɗu da wasu mata da zaurawa da 'yan mata da matan aure da tsofaffi da na kirki da ba na kirki ba. Sai a dinga musanyar ra'ayuka, daga nan sai ka ga an gurɓata tunanin mace.
Haka.
Hakanan shi ma namiji zai iya shiga irin waɗannan group group ya haɗu da wasu mutane maza da mata, a haɗu a dinga tattauna abubuwa ko da nufin kasuwanci ko siyasa ko ilimi ko zamantakewa ko kaza ko kaza ko ƙungiya ko wani kulob.
Mm. Mm. Haka.
Daga nan sai ka ga an saba, namiji ya saba da mata da yawa, ita ko mace ta saba da maza da yawa.
Ya salam. Haka.
To waɗannan abin sai ka ga ita tana da ƙawaye maza da mata, shi ma yana da ƙawaye maza da mata.
Mm. Haka.
Wasu lokutan kuma a gurin aiki sai mutum ya saba da wata ko ita ma ta saba da wani.
Mm. Haka.
To sai ka ga suna waya.
Haka.
Ita ta saba da wani suna waya ko shi ya saba da ita suna waya.
Mm. Ba matarsa ba, ba mijinta.
Yawwa, kuma ba dangin iya ba dangin baba.
Ba ya salam.
To wannan sai ka ga mace tana ɓoye wa mijinta alaƙarta da waɗannan mutanen.
Haka.
Da ko kasuwanci suke ko sana'a suke ko kulab ɗaya suke yi ko ra'ayi ɗaya suke ko siyasa ɗaya suke, tana ɓoye wa mijinta alaƙarta da su.
Mm. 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 Haka.
Shi ma namiji sai ga yana da alaƙa da wasu mata waɗanda ba danginsa ba, ba ƴan uwansa ba, ba kaza ba kaza, ga yana ɓoye wa matarsa.
Yana ɓoye wa matarsa.
Har sai a wayi gari wata kaga ta ɓoye sunan namiji da sunan mace.
Haka. A canza suna.
Kaga an sa Indo amma kuma namiji ne ke buguwa.
Eh. Alhali Bala ne.
Eh, alhali Bala ne.
Haka.
Ko kuma shi kaga ya sa ka gani ya sa wani suna, ka gani sai kaga kuma mace ce take kira.
Haka. Haka. Ya sa Tanko ashe kuma waccan ce take, Indo ce take.
Yauwa, ashe Tankuwa ce take kira.
Haka.
To saboda haka kaga zargi ya shiga, ko kuma mutum zai waya sai ga yana ta ɓuya.
Haka.
Wani sai ya gama wayarsa kaf yake shiga gida.
Haka.
Wata kuma sai ta gama wayarta kaf kafin mijinta ya dawo.
Ya salam.
Baya son, ba ta son mijinta ya san tana da alaƙa da wasu.
Ya ji. Haka.
Haka shi ma baya son ta san yana da alaƙa da wasu. Saboda haka yana ɓoyewa tana ɓoyewa.
Haka.
In an kira waya A gabanta hankalinsa ya tashi. In an masa test yana taɓa ɓoyewa kar ta ga waye yayi test ɗin.
Mm. Mm.
To daga nan sai zargi ya shiga. A'a, to wannan ba matata ba ce, duk duniya ba wani namiji a duniya da ya fi ni.
Mm. Haka.
To wa take waya da shi in babanta ne ko babata ce ko wanta ko ƙaninta wanda ba ta so in ji, sai ta ɓuya.
Sai ta tashi. Gaskiya ne. Haka.
Wani sirri ne ni ba na son ta ji? Sirrin nan dai ko kasuwanci ake ko ilimi ake ko ƙawantaka ake, meye ne da ba ta so in ji?
Haka.
Sannan mijin nan nawa na garan nan ana waya ana buguwa yana wanka ya fito da gudu da sabulu a jikinsa da omo, ya zo wuf ya ɗau wayarsa.
Mm. Da sabulu da komai.
To me yake faruwa ne ne? Me yasa baya son in san yana waya da wasu?
Akwai tambaya.
To daga nan alamomin tambayar nan suka yawa, question mark question mark sun taru sun cika mata zuciya.
Haka.
To sai ta fara tunanin, to in kai bacci mai nauyi sai ta zo ta ɗau wayar sai ta lalleƙa. Da mafi yawa waɗanda suke ce mata sun ɗau wayan maza sukan ɗauka ne a lokacin da mazan ko sun tafi masallaci ko suna bacci ko sun yi baƙi, sai ta maza ta ɗauka.
Inda ya dace da inda bai dace ba. Ko bacci. Mm.
Wata ma da ta ga wayar ta ƙi ɗaukuwa duk ya sassa security, sai kawai ta je ta nemi wani ƙwararre, ce da Allah tana so ya yi mata kutse a cikin wayar mijinta.
Haka. Wane mutum?
Ya zama duk a saƙon da aka tura a mijin sai ya shiga wayarta kafin ya shiga wayarsa.
Sai ta gani. Ai ka gani.
Wanda ya kama wannan kes ɗin duk gabaki ɗaya sirrin wayarsa matarsa tana da shi. Ta je ta sa an mata wani abu, tana ganin sa in magana yake tana ji, in saƙo aka tura ko so shi ya soka.
Ba za a zauna lafiya ba kuwa.
To daga baya ya gano aka sa masa, aka ce ya sa wani code duk mai bibiyar wayarsa zai gani, sai ga ita ce take bibiyan wayarsa.
Ba za a Ya salam.
Ta je ta sa masa wasu lambobi, to da aka sai ya zama wannan lambobin da ta sa a jikin wayarsa sai ya zama yana in an kira shi suke kiran ya dinga koma cikin wayarta.
Mm. Ya salam.
In an tura masa saƙo, saƙon sai ya koma cikin wayarta.
Ƙila kuma ai ta recording.
Yauwa, to wannan abun ana kaiwa wani kuma ka ga shi da kansa shi ma zai ce a dinga bibiyar masa matarsa.
Mm-mm.
Har akwai ma wasu application da wasu code code da ake bawa waɗanda za a iya bibiyar. Har akwai ma wanda yake shi irin abin da za ka gane inda mutum yake ne.
Mm. Mm.
Wanda zai nuna GPR ne, zai nuna maka inda mutum yake.
Yanayi da guri. Eh. Guri. Haka.
So idan mijinta ya ce yana kasuwa, in ta sa location za ta ga cewa ba a kasuwa yake ba.
Mm. Haka.
In ya ce mata yana masallaci yana sallah, ta sa location za ta ga shi a can wani ƙofar gida abokansa ana hira.
Mm. Eh, ya tafi zance.
To saboda haka wannan sai ya kawo rashin yadda da yawa daga ɓangaren mata da maza.
Allah ya sa mu dace.
Wasu lokutan kuma sai ka ga abin gaskiya ne.
Mm. Mm. Haka.
Akwai wacce ta turo min hotuna sun fi 40 wacce ta tsinta a wayar mijinta.
Ya salam. Ya salam.
Wai wai in tabbatar da irin wasiƙu da irin kalmomi na batsa da suke maganganu da waɗannan matan ta turo min.
Subhanallah. Subhanallah.
Ta ce wannan, na ce to ke wa ya sa ki?
Mm.
Wa ya sa ki ki je?
Mm.
A'a malam, wannan yanzu kai ba an baka hujja ba ne, wannan ba dalili ba ne, wannan da zai sa ma a ɗaure shi, a jefe shi ma malam.
Mm. Ya salam. Ya salam.
Hisba ta jefe shi.
Eh, duk da cewa mijinta ne.
Eh, da mijinta ne.
Haka.
Na ce to in san waɗannan abubuwan ku ba sanin shari'a kuka yi ba, mu da muka shari'a muka san ya ake yin ta. Ko kawo mutum kai kana zina ka jefe shi. Ka gani?
Gaskiya ne.
Ai akwai ƙa'idodin da sai mutum huɗu sai kaza sai kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne sai
To saboda haka na ce to yanzu ke kin ga matsalar shine ba a son a jawo matsalar da za ta fi girman wacce take ciki.
Mm.
To haka nan wani kuma za ka ga ya zo maka, akwai wanda ya zo min. Yana zuwa ma kawai abin da ya fara yi min shine ya fashe da kuka.
Ya salam. Ya salam.
Kafin ma ya gaya min saƙo da na ba shi dama ya kukansa sosai ya more.
Eh.
Sannan ya gaya min cewa ai wayan matarsa ce ya kama ta.
Ya salam.
Akwai wanda ma tana hira da wasu mutane, tana alaƙa da wasu mutane.
Haka.
Kuma ɗaya daga cikin ma mazan da suke hira da shi ta nuna masa ma ba ta da aure ne.
Ya salam.
Saboda haka shi yana ana ma hira ne a matsayin to ƙara wannan ma kaga ita nuna masa ba ta da aure.
Gaskiya ne.
To amma akwai wanda ya san mata aure ce.
Ya salam.
Amma haka ake hira. To saboda haka an samu wasu maza ba duka ba suna cin amanar matansu ta hanyar mu'amala a waje da wasu mata da ba aurensu za su yi.
Mm. Mm. Bai kamata ba.
Kuma an samu wasu mata su ma ba duka ba waɗanda su ma tarbiyyarsu ta gurɓace suke alaƙa da wasu maza suke hira da sun san suna da aure amma su je su yi alaƙa su yi hira a shirya meeting point a je a haɗu a wani guri a yi abin da bai dace ba.
Mm. Mm. Bai kamata ba.
To waɗannan abubuwan da yawa gaskiya wayan nan ta buɗe ƙofar wasu abubuwa marasa kyau da yawa sun shigo a cikin harkar auratayya.
Subhanallah. Subhanallah.
To shi yasa aure kuma ya mutu da yawa akan wayan nan.
Ya salam.
Aure ya mutu da yawa. Akwai wanda sun kama matansu, akwai wanda sun kama mazan, akwai wanda an kama juna ma.
Ya salam.
Yana bincike, tana bincike.
Tana bincike.
Ta gano yana da alaƙa da sai ce to tsaya. Ke waɗannan wannan babanki ne? Da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, ga irin wasiƙun suka tara musu, ga wani lokacin da akwai wanda har zuwa ya ma ya karɓi court order.
Da wannan da na gani.
Ya je aka tattara. Ka san duk waɗannan abubuwan kamar lahira ne, duk suna nan, wasiƙun da ka tura, voice ɗin da ka yi, maganganun da ka yi, bidiyon da ka tura, duk yana nan ana da shi record a kamfanin da kake amfani da.
Ya salam. Ko da kuwa an goge a wayar.
Ko an goge a wayar, ko wayar ta faɗi, ko babu ita.
Ya salam. Ya salam.
Saboda duk suna nan abin da so ya je aka masa, da ya zo min da wannan abin ya bani mamaki. Duk inda ta yi amfani da wayan nan sai da aka yi masa, aka bugo masa a report. Har sabis ɗin da aka hau.
Ya salam.
Cewa wannan wayar an yi ta ne rana kaza ga watan kaza a lokaci kaza a unguwa kaza a daidai kwana kaza, sannan an yi amfani da sabis da ke guri kaza, shine aka yi connection da shi, sannan kuma minti kaza aka yi ana wayar, kuma ga sautin abubuwan da aka tattauna.
Mm. Kai. Kaga wannan sai a ji tsoron Allah gurin lahira kenan.
Ka gani? To saboda haka yanzu wannan maganan waya ma ba maganan sirri.
Mm.
Wata kuma za ta zo ta yi rikodin ɗin mijinta, wani kuma ya rikodin ɗin matarsa.
Kai.
Akwai wanda ma shi wai saboda yana zargin matarsa ya ba wa wani fa lambarta, wai ya kira ta ya ce yana son ta zai mu'amala da ita saboda wai ya gani, ya gani.
Ya salam. Ya salam. Ya tabbatar.
Akwai wacce ita ma ta yi wa mijinta haka, ta haɗa shi da wata ƙawarta wata ji hankalinsa ta ga ko ɗan iska ne.
Wata.
To kaga duk wannan me ya kawo wannan?
Gaskiya ne.
Kaga zargi ya shigo,
Gaskiya ne.
shakka ta shigo.
Gaskiya ne.
To mafi yawa wannan in kaga yana faruwa, to dama watakila ba haɗu ta hanya mai kyau ba.
Gaskiya ne. Mm. Haka. Gaskiya ne.
Ba ta hanya mai kyau ba. Ko kafin a yi aure an yi wasu kurakurai.
Mm. Mm.
Yanzu wata ta kira ni nan take cewa, "Malam, mijin da zan aura ya fita a raina saboda kafin ma mu yi aure mun yi abubuwa da yawa marasa kyau."
Ya salam. Ya salam.
Na ce to kin ga wannan abubuwan da kuka yi marasa kyau da kuka kasa haƙuri a ɗaura aure?
Mm.
To wallahi in kuka zauna cin auren nan har da shakka za ku yi ta rayuwa.
Mm.
Saboda ya san ke a waje kina yi, ke ma kin san a waje yana yi.
Haka. Ita ma haka. Haka.
To yanzu wace me zai ce miki ki yadda? Me za ki ce masa yadda?
Ita ma me za ta ce masa ya yadda? Gaskiya ne.
Da kin fita hankalinsa tsoro yake kada wani ya neme ki ki yadda.
Gaskiya ne. Mm, mm.
Shi ma da ya fita tsoro kike ji kada wata ta neme shi yadda.
Haka, haka.
Amma da lokacin da ya zo zai kawo hannu ya taɓa ki buge hannunsa, to kin ba da shaida cewa ke ba mai bace a waje.
Mm. Haka, haka.
Ya ce to wannan abin shi yasa za ku rayu, ƙara ma ki nemi wanda bai san ki ba, in kin tuba bai ma san abin da kika yi ba ya aure ki.
Mm.
Amma yanzu shi ya san ki a waje, kin san shi a waje, to ba za ku yi juna daraja ba, kuma zargi zai yawa a tsakanin.
Haka, haka. To Allah ya dace.
To da haka kuma za ka ga wanda yake wasu masu zargin, za ka ga zargin daga kansa yake farawa.
Mm. Haka.
Yadda yake sai ya ɗauka kowa ma haka yake.
Haka, haka.
Wata in tana da abun nan, ai kishi ma shine kakki yadda ke mu'amala da wani shine alama kina kishin mijinki.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kake mu'amala da wata shine alama kana kishin matarka.
Kana kishin matarka. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma kin je can kina mu'amala da wasu kuma nan kin takura mijinki. Ko kai ka ji can kana mu'amala su ka takura matarka.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga waɗannan abubuwan sai zama alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati ya riga yayi yawa.
Mm, mm. Mm.
So shawarar da ake bawa mata shine da maza, ba ruwanka da wayan matarka kai mata bincike.
Mm. Mm. Sai a huta.
Ba ruwanki da labarin ki masa bincike.
Sai a huta.
In Allah ne ya ga damar kama shi da tona shi, ko Allah sai wani sababi ya zo a kamo miki shi a waje.
Sai wani sababi ya zo. Haka. Haka. Ita ma haka.
Ya je ya taɓa matar wani, yauwa. Ya je ya taɓa matar wani, mutumin ya bibiye shi, kamar yadda wani ya kawo min ya bibiyi wani ya ce ya daɗe yana bin matarsa.
Haka. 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 Ya salam.
Ya ta binsa, ya ta binsa, ya ta binsa, ya ta binsa har suka daga baya sai ya nuna matar fa ya gane.
Mm. Mm, mm.
Sai ta ba shi haƙuri ya ce to ki ci gaba da abin nan da shi mu kama shi.
Mm.
Wata ran ma suna zaune ma zai yi test da mijin da matarsa tura masa amsa.
Mm.
Har a ƙarshe ta ce masa mijina ya tafiya ka zo.
Don a kama shi. Mm. Ya salam. An masa ƙofar rago sai ya faɗa.
Eh, sai ga shi ya faɗo. Wani kuma da ya zo ma abin takaici, wallahi abin tausayi, ya yi amarya ko sati 3 ba ta yi ba.
Ya salam.
Wai an je irin kasuwa siyan kayayyakin nan, to a nan ta saba da wani ɗan kasuwa.
Kayayyaki.
Bayan an yi auren fa, in yi tafiya sai ta kawo ɗan kasuwan gida.
Ya salam. Ya salam.
To duk irin waɗannan abubuwa na cin amana shi ma topic ne da za mu samu mu zo mu yi shi, don maganar waya yana da faɗi.
Mun tattauna shi. Haka.
Kuma alkhiyanatu zaujiya ɗin da ake cewa cin amana aure daga ɓangaren maza, musamman yanzu samuwar wayan nan da za ka iya yin sirrika da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
To ani ban ga ma dalilin da za ka ɓoye wa matarka waya ba.
Haka. Haka.
In waya kike so duba, kai ma mijina duba.
Mm. Haka.
Wata ma ku tsaya ku duba, amma in ba wani harka ce ta kuɗi ko ta kaza ko ta wani abu, ko a ce wasu matan kake da su da yawa suna maka waya suna turo sirrance sirrancen su, to kaga bai kamata a ce wata ta buɗe ta dinga karanta sirrin da wata take ba.
Mm. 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 Mm.
Amma ba nan babu dalilin da zaka ɓoye wa matarka waya ko ta ɓoye wa mijinta.
Haka. Haka. Allah ya datar da mu da dacewarsa. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan an ilmantu da kuma wannan amsoshi da malam ya bayar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa da kuma zamantakewar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.